Duk iri ɗaya. Amma ya ce mana ya yi mu daban-daban ne don mu gane juna. Ba don wani ya fi wani ba. Saboda haka ɗana, ina so ka gane, ina yi maka addu'a, Allah yi maka albarka, Allah isa ka gane, Allah i baka ƙwarin gwiwar da za ka shiga a gyara da kai. Allah ya raba ɗan arewa da tinini. Ba mu da aiki sai tinini. Yau duk inda ka samu ɗan arewa ɗan siyasa ne. To har yaushe za a dinga wannan haukan? Kullum ku kenan, kamar yadda mai gidana wana yake faɗa. Ya ce duk ɗan arewa da ka sani shi roof yake. Sai ya yi roof, ba shi da foundation, ba shi da bango, shi dai ya shugabanci. Shugabancin da bai amfana mana komai ba. Bai amfana mana komai ba. Amma ko a cikin nan kowa so yake zama shugaba. Shugaban kai ne. Kai ne da shugabanci. Yarabawa shugabanci suka yi da suka gina ƙasarsu. Kwarmato. Kwarmato. Kwarmatan zamani. Kwarmatan zamani. In ɗan sama jannati na mulkin Najeriya sai ya biya wa arewa buƙatarta. Annabi ya riga ya yi magana, ya ce mulki zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalumi wanda kafiri mai adalci. Kuma kafiri, ina so ku gane, kafirci means wanda ya butulce wa Allah, bai yarda da Allah ba. Ba ahlal kitab ba. Ahlal kitab shine Christian ko Bayahudi. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah ɗaya wanda muka yi imani da shi. Kafiri shine wanda bai yarda da Allah ba ma, amma Allah ya ce mulkinsa mai adali ya fi na musulmi azzalumi. Saboda haka kar wanda ya sake mun ƙaryar arewa musulunci, kar wanda ya sake mana wannan ƙarya. Wannan aikin da muka sa a gaba, ya kai ɗana, mun sa a gaba ne as a pressure group.
That's right.
Dole ne, hakkinmu ne a bawa arewa abubuwan da suke nata. Yaranmu mu tura su, muna da haziƙan yara kaman ka, amma ba ma yadda da ragwanci. Mu ba ragwaye ba ne, ko ba ragwaye ba ne, jajirtattu ne, hazikai. Ku yi amfani da wannan jajircewar, ku yi amfani da wannan hikimar, ku yi amfani da wannan yawan. Mu daina zama yashi ba siminti. Dole mu haɗu. Mu ne a haɗe a cure. Ya kai ɗana, Allah ya maka albarka, Allah ya muku albarka, Allah ka ba mu nasara.